A yau a birnin Kano an tashi cikin sanyi kuma cikin yanayi na hazo. Lamarin da ya sha bamban daga abin da muka saba gani a 'yan shekarun nan na baya. Abin da muka saba gani shine azumi yana zuwa ne cikin zafi. Shin wannan wani coincidence ne ko kuma wani lamari ne da za mu iya fahimtar sa ta hanyar wasu canje-canje? Ku zo mu yi creating wata system da za ta ba mu damar predicting weather ko kuma temperature na birnin Kano.
Yanzu za mu ga yadda muka yi creating wannan system cikin sauƙi da kuma yadda take aiki, wanda za ta taimaka mana wajen predicting temperature a jihar Kano. Wannan shine data set ɗin da muka samu online, muka samu data set ɗin online, kuma accurate data set ne, yana da 1151 rows. So wannan data set ɗin ya fara ne tun daga 1st January 2023 har zuwa 24 February 2026 ɗin nan. So kun ga shekara 3 da wani abu kenan, wato muna da 1151 rows a data set namu. Abubuwan da data set ɗin ya ƙunsa a feature a columns namu shine, misali na farko akwai name, shine Kano State Nigeria kenan. Kano Nigeria, akwai date time, wannan gashi nan date ɗin da yake dubawa, sannan temperature a kowace rana, ya yanayin temperature da yake, sannan dew, sai humidity, wind speed, cloud cover, solar radiation, solar energy, sunrise, sunset, moon phase, condition, description da kuma icon. Waɗannan su ne the most important features da za mu yi amfani da su wajen creating wannan system da za ta ba mu dama wajen predicting temperature a Kano. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, ga code ɗin namu yadda muka yi creating. Kamar yadda kuka gani, da farko mun yi amfani da XGB regressor, XGBoost ne. So muka yi importing pandas, muka yi importing numpy, sannan kuma importing warnings to avoid getting errors like that haka. Sannan sai kuma label encoder for pre-processing, da kuma metrics namu za mu yi amfani da R square score tunda dai regression problem ne. Sai kuma model selection, muka yi importing train test split wanda zai ba mu dama mu raba training da kuma testing data. Sai kuma muka yi importing ɗin model namu, wanda algorithm da za mu yi amfani da shi. Sannan muka zo mataki na gaba wajen importing data set namu. Kamar yadda kuka gani, mun yi importing data set namu mai suna Kano temp 1151, wato 1151.csv kenan. Sai kuma muka duba data set ɗin akan cewa mun yi splitting ɗinsa, muna da rows, ga number of rows ɗin da kuma number of columns ɗin. Sai kuma muka zo mu abu na gaba yanzu shine sai mu fara pre-processing data set pre-processing namu. Abin na farko da ya kamata mu fara a nan wuri shine da ya kamata mu fara a nan wuri shine wajen duba date namu, date time. Wajen duba date namu akwai pre-processing da ya kamata mu yi, shine date ɗin mu raba shi into month, into day of year da kuma year. Mun riga mun san wannan date, pandas to date time. Sannan sai na gaba kuma shine daylight. Abin da ya sa muka yi wannan function ɗin wanda zai ba mu dama wajen gane number of misali hours ɗin into daylight shine kaman, sorry, sometimes a geography akan iya cewa idan rana ta kasance tana da tsayi, misali kamar daga safiya zuwa har faɗuwar rana, daga fitowar rana zuwa faɗuwar rana, idan ya kasance yana da tsayi haka, so an fi yawan yin rana haka, temperature ya fi high. Idan kuma bai kasance yana da tsayi ba, so an fi wannan. Kun gane, kamar a lokacin zafi an fi tsayin, rana ta fi tsayi haka. Idan kuma a lokacin sanyi ne, to dare ne ya fi tsayi. Haka ake cewa ko long night, short day, short day, long night. So a nan wurin akwai buƙatar mu gano awannin da suke a wannan ranakun, lokacin sanyi ne ko lokacin zafi ne ko wani lokaci ne. Kar ku manta data set namu ya fara ne tun daga 2023 1st January. So muka yi applying ɗin shi a nan wurin, sai kuma muka zo nan wurin muka yi cosine. Abin da ya sa muka yi cosine a nan wurin shine mu samu date, month cosine da kuma year cosine da day cosine. Shine sometimes model namu yakan iya tunanin cewa in number muka bashi, number ne dama already a kai, in number muka bashi daga January, February, March har zuwa December, to yakan iya tunanin cewa daga January, tunda shine na farko 1, zuwa December, tunda shine 12, to yakan iya tunanin akwai tazara sosai tsakanin su. Saboda haka idan ya ce misali 12 minus 12 minus 1 zai bashi 11, zai tunanin akwai tazara tsakanin January da December, which is tsakanin January da December ne akwai tazara, ba wai tsakanin December da January ba. Kun gane? To saboda haka akwai buƙatar mu yi converting ɗin into cosine da zai nuna cewa ba wai line zai yi ba, zai nuno ne in clock. Kun gane? In clock direction, kamar misali agogo wanda zai yi tafiya kamar ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4 har zuwa ƙarfe 12. Kun gane? To saboda haka daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1, kun ga ba nisa ai ko? To saboda haka haka ya kamata mu riƙa yi, mu yi converting ɗin into kaman clock haka, ba wai line ba. Wannan dalilin da ya sa muka yi amfani da cosine. Sannan muka zo wajen label encoder, Muka yi converting conditions wanda already mun riga mun gansa, muka yi conditions encryption, sai muka zo muka ware features namu. Waɗanda features ɗin da kuma da ba su da amfani, ba su da ba buƙatar sai mun yi amfani da su, kamar irin name, kamar irin su icon, kamar description, so ba mu sa su a ciki ba, no need. Sai muka yi amfani da the most common, the most important features: dew, humidity, wind speed, cloud cover, solar radiation, moon phase, daylight hours. Wannan muka yi converting kenan. Sai month sign, cos, month sign, sai kuma month cos da kuma day of a year, sine, cosine ɗinsu kenan. Sai kuma muka samu muka yi condition na encrypted condition. Sannan sai kuma target namu gashi nan shine temperature wanda already muna da shi dama. A target namu dama muna da temperature gashi nan, ya temperature ya kasance tsawon wannan lokacin tun daga 1st January 2023 har zuwa wannan. Wannan kar ku manta authentic data set ne wanda is actual truth, ba wai kawai an haɗa synthetic data set ba ne, ba random data set ba ne ba. So ga x and y namu, muka yi splitting into training and testing, muka samu training a nan wurin, muka samu testing kuma set. Sai kuma model namu muka yi amfani da XGB regressor. Abin da ya sa muka yi amfani da XGB regressor shine mun yi train ɗin wasu models a kamar irin su decision tree regressor, irin su random forest regressor, irin su linear ya, irin su suna nan dai haka. Muka yi amfani da models kala-kala, amma ba mu samu wanda ya kai wannan accuracy da kyau ba. Sannan kuma abin da ya sa muka same shi yana da ƙarfi, kun riga kun sani XGBoost yana da ƙarfi. Sannan kuma abin da ya sa muka yi amfani da wannan parameters ɗin saboda ba mu yi hyperparameter tuning ba, sorry, ba mu yi hyperparameter tuning ba. Kawai abin da muka yi shine mun yi selecting ka parameters ɗin da muke ganin cewa za su dace da data set ɗin ne kawai, shine kawai. So kawai based on estimate ne cewa n estimate za mu sa 300 ko kuma 100. Da na sa 100 na ga accuracy ɗin ya ragu, sai da na mai da shi 300 and muka samu wannan, saboda ko da hyperparameter tuning muka yi ma the same abin da zai ba mu kenan. Sannan na gaba shine muka yi training na model namu fitting, sannan muka samu accuracy gashi nan R square, tun daga regression ne za mu samu R square, ba buƙatar mun yi amfani da MSE ko kuma MAE, MS, MAE. So sai muka yi amfani da sampling, mu ga sample data for kwana 7, mu gani for the next maybe 7 days, muga cewa ya yanayin yanda a temperature na Kano zai kasance based on waɗannan features ɗin. Misali kamar dew za mu iya canjawa, dew za mu iya canja, gashi nan dew ɗin, what if dew ɗin ya kasance 2.5 ko 3 point abu kaza? Saboda misali for the last days abin da muka samu a Kano, a nan Kano a nan gurin shine kun ga dew ɗin ya zo minus 5, minus 5.8 da makamantansu. Za mu kan iya canja can ma ya kasance minus abu kaza. Kuma humidity wanda muka yi ta samu for the last days haka 21, 17, gashi ne kun gani. Yanzu a nan gurin muka sami average humidity da muka samu for the last days a Kano zai iya ba mu akan cewa misali kaman 12 ko kuma 15 haka. A nan gurin kuma average yakan iya ba mu tunda minus minus ne ma dew ɗin yake yi. So a nan gurin mukan iya sawa, ya danganta dai, maybe yakan iya canjawa, kun gane? So mukan iya bin shi a haka. So humidity nan mukan iya canjawa mu mai da shi misali average mukan iya sa 15 nan gurin ko 17 misali, tunda dai abu samu kenan, ko misali wurin misali mai da shi saboda ya kasance nan ya can be 20 haka, 21, sannan nan wurin mukan iya da shi haka ko makamancin sa. Sannan dew ɗin mun ce haka ne nan wurin, bari mu sa minus a nan wurin, shi mun bar shi ba no need, yakan iya canza condition yakan canza. Sai wind speed, sai kuma cloud cover, gashi solar radiation, moon phase, sauran abubuwan da muka yi cosine ɗinsu. So sai muka zo mu muka tattara wannan loop ne wanda zai fito da sample predictions da muka yi. Bari mu ga results zai ba mu idan muka yi running. Muka ce wani result zai ba mu for the next 7 days, ya temperature za ta kasance a birnin Kano, wanda za mu iya ganin, kar mu manta prediction ne, kuma za mu iya ganin akan iya samun bambanci ko kuma a samu accurate abubuwa ko kuma makamancin haka abubuwa. So wannan dai model ne wanda zai yi trying ya yi prediction wannan abubuwan, not kar ku ga ba mu samu accurate abu ba, duk da cewa mun samu high accuracy a nan wurin, ku ce ba mu samu accurate abu ba a real life. So ga abin da muka samu a nan wurin shine data set namu already mun riga mun gani muna da 1151 rows, columns kuma muna da 15 columns, duk da cewa ba duka muka yi amfani da wasu su ba. Sai training data mun yi amfani out of 1151 mun yi amfani da 920 wajen training, testing kuma 231, model successfully trained. Sannan accuracy namu kuma mun samu 96%, wato 0.96 a R square score kenan, duk da cewa ba mu duba sauran fannonin nan ba. Sai sample predictions namu, sample 1 predicted temperature namu muna da 25.78 degrees Celsius har zuwa daga 25, 26, 25, 26, 25 har zuwa 26 degrees Celsius. A yanzu haka a yau ɗin nan a jihar Kano muna da temperature na yanzu haka ina taking wannan video ɗin ƙarfe 1 saura minti 3, muna da temperature wajen 28 degrees Celsius. So yakan iya zai yi low anjima, zai yi low anjima da zaran yamma ta yi, sannan da safe ma yakan iya fitowa don akwai hazo, akwai Akwai hazo, akwai sanyi da makamantansu, yakan iya canjawa. So we don't know ya yanayin ranakun gaba za su iya kasancewa. Based on wannan predictions namu ne, ga abin da muka samu nan, and zai iya canjawa ko kuma zai iya canjawa ba. Wannan dai abin da muka yi building system ɗin kenan, and we believe that maybe zai iya zama accurate abin da muka yi predict. So wannan system ɗin za mu iya expanding ɗin shi da zai aiki a fannin agriculture ko kuma weather monitoring da sauran fannoni haka. Da zarar mun yi expanding ɗinsa, ko kuma za mu iya aiki da shi a wurare kala-kala da ya shafi, kamar yadda na faɗa, agriculture, ɓangaren lafiya da sauran abubuwa haka dai. To ku kasance da mu a Flowdiary. Yawanci waɗannan abubuwan mun koyar da su a Flowdiary a course ɗin Machine Learning Mastery. Wannan ma dai kawai mun ɗan tsakuro ne domin mu ga yadda abubuwan suke. Ina fatan za ku kasance da mu, za ku kuma sharing ɗin Flowdiary zuwa ga 'yan uwa domin mu koya mu gudu tare. Thank you, ku kasance tare da mu.